سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. وبعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda mai sanarwa ya sanar cewa za a yi jawabi a ɗan taƙaice dangane da abin da ya shafi wilada na Imam Ali alaihi salam. To gaskiya zan iya cewa sai dai a karɓa da haƙuri gaskiya. Na farko dai ni ba malami ba ne ba, ɗalibi ne daga cikin ɗalibai, kuma ɗaliban ma dai na ƙarshe za a ce gaskiya. Kawai an tsinto ni ne an ce zan ɗan yi magana. So shi kuma magana akan Imam Ali ba zai yiwu a ce mutum ya magana ba ko yaya kuma ya zama a ya kasa. Ko babu komai shi Imam Ali ba ɓoyayye ba ne ba, hatta ba ga mu da muke kiran kanmu 'yan shi'arsa ba misali, hatta ga sauran al'umman gari haka misali. Tun muna yara mun taso ana faɗan abubuwa da suka shafi Imam Ali alayhi salam. To ko babu komai dai, ko da minti 5 ne ko 3 aka ce kaɗan yi magana akan Imam Ali alayhi salam, to gwargwado dai mutum zai zama ya ɗan kamanta a yayi abin da zai iya yi. Ko babu komai, kamar yadda na faɗa, zan yi ƙoƙari na ɗan takaita magana saboda gaskiya ba mu da wani lokaci mai tsayi a ajanda ɗin haka insha Allah. Na farko dai Imam Ali alayhi salam shi ɗa ne ga Abu Ɗalib, wanda shi kuma ɗa ne ga Abdulmuɗallib. Sannan kuma shi Imam Ali alayhi salam na sabarsa tana da alaƙa ta manzan Allah kai tsaye ne. Misali shi suna ɗanwa da ɗan ƙani ne. Abu Ɗalib baffan annabi ne, da Abu Ɗalib da Abdullahi mahaifin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam uwa ɗaya uba ɗaya suke, wanda kuma kamar yadda malamai suka sha bayani, nasabar su ta gangaro ne tun daga kan Adamu alaihi salam har zuwa kan Abdulmutallib. Daga nan ne sai shi Imam Ali alaihi salam ya fito ta ɓangaren Abu Ɗalib, shi kuma Imam Ali ya fito ta ɓangaren abin da ya shafi manzan ta ɓangaren Abdullahi, wanda kuma alhamdulillahi ko iya nan na san tunda mafi yawan mu mun san dai wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka tsaya iya nan muka ce ga alakarsa, to kuma ba iya nan gaskiya ta tsaya ba gaskiya. Sannan kuma mahaifiyarsa ita ce Fatimatu bintu Asad, wadda Baƙuraishiya ce, kuma wadda ita ce wadda ta kula da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yana ƙarƙashin renon mahaifinsa kenan Abu Talib alaihi salam. Sannan kuma yana da laƙaba da ake kiransa da shi, shi Imam Ali alaihi salam. Akwai Amirul Mu'minina alaihi salam, Imamul Muttaqina, da Qa'idul Gurul Muhajjalin, Sayyidul Ausiya, Sayyidul Arab, Ali al-Murtada, Yasubuddin da Haidar da Asadullah. Yana da laƙaba da yawa da ake kiransa da shi. Akwai kuma alkunyarsa, akwai alkunyarsa kamar Abul Hasan ko Abul Hasanain, duka alkunyarsa ne haka. Sannan kuma ana cewa da shi Abu Turab, wanda ya zo a ruwaya cewa yana son wannan suna ɗin haka sosai, wanda suna ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya raɗa masa da kansa. So yana daga cikin sunaye waɗanda yake alfahari da su, yana so a kira shi da wannan suna ɗin shi Imam Ali alaihi salam. Sannan kuma an haife shi ne a ranar Juma'a 13 ga watan Rajab. An haife shi ne a cikin ɗakin Allah, wato a Ka'aba, gurin da babu wanda aka taɓa haifa tun da Allah ya halicci mutum har zuwa yau, kuma ba za a taɓa ba. An haife shi a guri mai tsarki. Sannan kuma shekara haihuwarsa shine shekara 30 bayan shekarar giwaye, wanda mai gidansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya girme shi ne da shekara 30 idan muka lissafa. Sannan yana da 'ya'ya da yawa. A 'ya'yansa suna da yawa, a wani ruwayan ana cewa 25, wani kuma suna cewa 33, a wata ruwayan ma 36, wata ruwayan kuma 18. Akwai ruwayoyi dai mabambanta akan abin da ya shafi 'ya'yansa. Sannan kuma 'ya'yansa da Sayyida Zahra salamullahi alaiha ga baki ɗaya guda huɗu ne, wanda akwai Imam Hassan, akwai Imam Hussein, akwai Sayyida Zainab salamullahi alaiha, sannan kuma sai Muhsin, wanda shi kuma bai samu zuwa ita wannan duniya ɗin ba, yana ciki. 'Yan ta'adda suka shiga gidan Imam Ali alayhi salam, suka dake ta, suka cutar da ita, wanda a wannan lokacin sai ya zama ya yi shahada. Sannan kuma Imam Ali alayhi salam, kamar yadda muka sani, a jarumi ne. Akwai yaƙoƙi da yawa da ya misali ya halarta, wanda duk yaƙoƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halarta baki ɗayansu Imam Ali ya halarci wa'annan yaƙoƙi ɗin haka. Babu wani yaƙi wanda bai je ba face yaƙin Tabuka, wanda shine Imam Ali alayhi salam bai je ba. Sannan kuma akwai yaƙuka waɗanda bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka gudana, kamar yaƙin Siffin da Nahrawan da kuma yaƙin Jamal, wanda sun afku ne bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan Imam Ali alaihi salam ya fara imamanci bayan wafatin manzon Allah 28 ga watan Safar. Sannan imamancinsa ya yi imamanci na aƙalla shekara 30 ne. Sannan kuma ya yi shahada a 21 ga watan Ramadan kenan, a watan Ramadana 21 a daren Juma'a. Sannan dalilin shahadarsa, ya yi shahada ne sakamakon sara da wani la'anannen Allah da ake ce da shi Ibn wane ne? Abdurrahman Ibn Muljam, ɗaya daga cikin Kawarijawa, shi ne ya kashe shi sakamakon harin da ya yi masa a yana sallah cikin masallacin Kufa. Kuma an binne shi ne a Najaf, an binne shi ne a masallacin, astaghfirullah, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad, salli ala Muhammad ali. An binne shi ne a masallacin Najaf maɗaukaki da yake a Iraki. Wannan shine kaɗan daga cikin, a taƙaice kenan, tarihin Imam Ali alaihi salam. So da yake kamar yadda na faɗa, gaskiya ni ba malami ba ne ba, malaman suna nan, sai aka ce bara a ɗauko ni na ɗan ce wani abu. Amma dai akwai wasu 'yan hadisai ba su da yawa gaskiya da na ɗan yi nazarinsu, na ɗan samo su a wajen su malamai ɗin, wanda suna magana ne dangane da abin da ya shafi Imam Ali alaihi salam kai tsaye, wanda na san da yawan mu mun sha ji. Na farko dai, shi Imam Ali alaihi salam ba wai ɗan uwa ne kaɗai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kalifansa ne a bayansa, wanda mun sani lokacin da zai yi wafati, tun kafin ya wafati yakan yi nuni wa mutane cewa ko da fa bayan ya yi wafati ga wanda zai zama shine khalifa a bayansa, wanda kuma har ya zo ya haji, hajin bankwana, wanda a wannan wajen ne ya samu ya isar da saƙo da Allah ya umarce shi da ya isar da shi, ya gaya wa mutane ƙarara cewa to fa su sani cewa shi lokacinsa ya yi, amma kuma a bayan ya tafi akwai wanda wato ya kamata a ce an yi masa biyayya, domin ba zai yi a tafi a ban mutane wawai su zauna babu shugaba ba. To sai Imam Ali, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam umarni ya zo masa daga Allah subhanahu wata'ala, faɗin sa a cikin Alƙur'ani, Suratul Ma'ida ko, ya ayyuhal ladhina ya ayyuhan nabiyyu balligh ma unzila ilayka min rabbika fa in lam tafa'al fa ma ballaghta risalata. Haka Allah subhanahu wata'ala ya turo da mala'ika Jibril ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya isar da wannan saƙo ɗin, kuma gwargwadon iko ya isar da wannan saƙo ɗin ga mutane, inda ya ce musu wannan saƙo ɗin daga Allah yake, kai tsaye su karɓa. A bayan ya tara mutane na farko, ya tara su ne a Gadirku, inda ya ce a tsayar da mutane. Na gaba ya ce a dawo da su, waɗanda kuma suke a baya, waɗanda suka tafi aka ce a dawo da su, waɗanda suke a baya kuma aka ce in sun zo su tsaya, wanda suke a gurin su kuma su tsaya a gurin. Akwai saƙo da za a isar, wanda a wannan wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a yayi bayani, ya ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam ya ce, a man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu. Ya ce duk wanda na kasance ni maula ne a gare shi, to Imam Ali alaihi salam to shi ma maula ne a gare shi, wanda a wajen wasu daga ciki sahabbai da yawa sun yi masa mubaya'a sun karɓa kafin bayan wafatin manzon Allah kuma ya zama a sun warware. Wanda a cikin faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa cewa, wanda tun kafin na faɗa da farko, tun kafin wannan rana ta Gadirkum, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shayi musu nuni cewa fa ga inda ya kamata su karɓi gaskiya, ga inda ya kamata wato su je su miƙa wilayarsu, ko da bayan wafatin manzon Allah sai ya zama Bayan ya yi wafati sai suka bijire. Ya sha, kamar yadda na faɗa da farko, yin bayani. Akwai hadisai da yawa da suka zo wanda manzon Allah ƙarara ya nuna cewa idan aka yi masa ɗa'a to an yi wa Imam Ali alayhi salam ɗa'a ne. Saɓanin haka kuma ba a yi masa, saɓanin saɓa manzon Allah shi kuma saɓa wa Allah ne. To insha Allah, ani ko rabi ban yi ba wallahi. Wallahi ko rabi ban ba, amma dai insha Allah. Amma zan kawo wasu hadisai guda biyu kamar yadda na faɗa. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ata'ani faqad ata Allah, wa man asani faqad asalla, wa man asa aliyan faqad asani, wa man asa aliyan faqad asani. Imam a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya bi ni ya bi Allah, wanda kuma ya saba min ya saba wa Allah. Sannan kuma wanda ya bi Ali ya bi ni, wanda ya saba wa Ali ya kuma saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya saba wa manzon Allah kai tsaye ya saba wa Allah. Sannan kuma a wani hadisin dangane da abin da ya shafi ilimi na Imam Ali alaihi salam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Aliyun babun babu Aliyu babu ilimi, ma'ana wato Imam Ali ƙofa ne na ilimi na, wa mubinun min ba'di li ummati ma ursiltu bihi, yake cewa kuma mai bayyanawa a bayana ga al'ummata saƙon da na zo da shi. Hubbuhu imanun wa bagdubuhu nifaqun, san shi imani ne, sannan kuma ƙin shi kafir munafurci ne. Kenan duk wanda baya son Imam Ali menene? So saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a ƙaulin sa kamar yadda na kawo, duk wanda yake son Imam Ali alaihi salam to manzon Allah kai tsaye yake so, wanda kuma baya son Imam Ali to shi kuma ya jiyo munafiki ne dai kawai kai tsaye, ba wani nuku-nuku insha Allah. To zan yi ƙoƙari na zama na takaita a nan. Gaskiya hadisan suna da ɗan dama haka, to amma tunda an nuna mun lokaci an ce minti 3, kuma dama da farko na faɗa gaskiya ni ba malami ba ne ba, ɗalibi ne, ɗalibin ma na can baya sai aka ce kuma wai za a ɗan yi magana haka dai insha Allah. Abin da na faɗa wanda yake daidai ne, Allah subhanahu wata'ala a daga shi ne gaskiya, ba wai daga ni ba ne ba. Idan kuma aka ji kuskure gaskiya daga ni ne, kuma gwargwadon iko dama dai an saba kuskuren. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana baki ɗayan mu, Allah kuma ya haɗa mu a ladan inda aka yi daidai. Sallallahu ala Muhammad wa ali tayyibin at-tahirin.